This thing is very sensitive. Our people, our people.
Saboda kai Barau munafiki ne kai. Ko fa kai munafiki ne. Duk dan majalisar da ke
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikici ya ɓarke fa a Najeriya bayan da ake ta kace na ce hayya hayya kan wannan abu da gwamnatin Tinubu ke son kawowa mai suna tax reform. Wannan dai wani tsari ne na haraji wanda ake so a ƙara ƙaƙabawa talaka. To daga farko dai Sanata Ali Ndume shine wanda ya fara tashi a majalisa ya ce bai yarda da wannan abu ba, sannan kuma ko me zai faru baya goyon bayan wannan tax reform da za a yi, saboda wannan tsari zai jikkata arewacin Najeriya fiye da yadda ba a tsammani.
You can use the gavel and I will use my voice. This thing is very sensitive. Our people, our people have been dominated by this matter. When you say it's matter of urgent national importance, yes, we do have matters of urgent national importance. But even those matters normally is referred to the next legislative date or another legislative date. Please.
To bayan Sanata Ali Ndume kuma Malam Alkali Zaria ya yi kaca-kaca da Sanata Barau, inda ya ce Sanata Barau shi kansa munafuki ne, da duk wani wanda ya kirkiro wannan tax reform ɗin shi ma munafuki ne, baya son talaka. Da wasu sauran maganganu ne da sanata ɗin ya yi, shi Barau ɗin kenan, Sanata Barau, inda yake goyon bayan wannan tax reform, wanda haka ne saka Malam Alkali Zaria ya yi masa kaca-kaca.
Saboda kai Barau munafiki ne kai. Ko fa kai munafiki ne. Duk dan majalisar da ke goyon bayan sa wannan hannun munafiki ne. Duk sanatan da ke goyon bayan sa wannan hannun munafiki ne. Allah, wanda ya kirkiro ma haraji shi ma munafiki ne. Maciya amana, azzalimai, mayaudara, maha'inta, wallahi kun tabbata munafikai ne ku. Har za ku iya fitowa frankly ku jefa mu cikin masifa, wallahi sai mun kira sunan ku one after another. Wallahi.
Kana daga nan kuma Ɗan Bello ya fito ya yi wani comedy inda ya saki wani ɗan short video wanda bai wuce 25 second ba. Inda Ɗan Bello a bidiyon nashi dai da muka zauna muka nazarta, Ɗan Bello ya bayyana cewa fa a gama iwace iwace, in har federal government na son wannan abu to babu wanda ya isa ya dakatar da ita, za su yi abin da suke so. Ga dai shi ma abin da Ɗan Bello ya yi, sai ku gani wa idonku. To daga ƙarshe kuma za mu karkare da Professor Bulama Bukarti, inda shi ma ya nuna ra'ayinsa kan wannan abu, inda ya alawada ya ce tun da aka ƙirƙiri Najeriya ba a taɓa yin kawo tsarin da zai dagargaza yankin arewacin Najeriya ba kamar wannan tsarin na tax reform. Ga dai bidiyon nashi shi ma, sai ku gani wa idonku.
Masu kyau a cikin wannan kuduri, amma kuma an dukunkuno waɗansu abubuwa masu matuƙar illa a cikin kudirin, amma ba mu da lokacin tattauna su gaba ɗaya. Zan ɗau ƙwaya ɗaya ne wanda shi ya fi illa. In Allah ya yarda sauran tsokaci za mu haɗa shirin fashin baki ranar Lahadi, za mu tattauna akai. Ga waɗanda suke tambaya yaya kudirin nan na Tinubu zai illata arewacin Najeriya, babban illar da zai kawo arewacin Najeriya shine cikin garan bawul ɗin da wannan kudirin yake so ya yi, hadda canza yadda ake raba harajin VAT, wato value added tax. Harajin VAT shine harajin da kake biya, nake biya, kike biya, muke biya, kuke biya idan ka siya wani abu. Yanzu haka idan kika je kasuwa kika siya jaka a Sahad Store ko a El Samad ko a ina, to kin biya VAT. Idan ka je ka siya matarka takalmi, ka biya VAT. Idan ka je wato ka siya kwamfuta ko ka siya wani abu wanda za ka yi amfani da shi, ka biya harajin VAT. Mai yiwuwa ka san ka biya, mai yiwuwa baka san ka biya ba, amma ana sa shi ne a cikin farashin abin da duk ake siya. Duk yawan abin da ka siya za a ɗau kashi 7.5%, kashi 7.5% na wannan kuɗi ya zama shine VAT, wato za a ba wa gwamnati. To kaga kenan in mota ka siya, idan wato mashin mutum ya siya, idan kwamfuta aka siya, idan takalmi aka siya, idan gilashi mutum ya siya, idan riga ka siya da sauransu, duka akan cire wannan VAT din. Akwai abubuwan da ba a cire musu VAT, zan zo kansu. To kaga kenan haraji ne da ake tara shi dukkan Najeriya. To kuma da yake Najeriya ƙasa ce guda ɗaya, idan aka tara VAT nan gaba ɗaya, akwai wani asusun gwamnatin tarayya nan ake turawa a tara VAT ɗin gaba ɗaya. To in aka tashi sai kuma a rarraba. To illar da wannan dokar take so ta yi shine raba yadda, wato canza yadda ake rabawa. A da idan aka tara VAT ɗin gaba ɗaya, gwamnatin tarayya za ta ɗau kashi 15 bisa ɗarin abin da aka tara. Kaga saura kashi 85. A kashi 85 gwamnatin jihohi za a raba musu kashi 50 bisa ɗari. Sannan sauran kashi 35 bisa ɗari sai a raba wa ƙananan hukumomi. Idan gwamnatin tarayya ta ɗau 15 ɗinta, kashi 85 bisa ɗari, akwai wasu tsare-tsare kamar guda uku da ake amfani da su wajen rabawa. Na farko shine za a ware kashi 20 bisa ɗarin wannan kashi 85 ɗin na gwamnatocin jihohi. Sai a ware kashi 20, sai a raba wannan kashi 20 ɗin lura da nawa kowace jiha ta kawo. Jihar da tafi karɓa za ta fi samun da yawa a cikin kashi 20 ɗin. Misali, jihar da ta kawo kashi 50 bisa ɗarin VAT ɗin jihar ƙasar gaba ɗaya, ko ta kawo kashi mu ce 30, to za
To daga ƙarshe dai, me ra'ayinku game da wannan tax reform da aka kawo? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.